Mai Martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa ƙoƙarin da yake na magance matsalolin 'yan fansho da mai da hankali kan ilimin yara mata. Sarki Sanusi ya ƙara da cewa gwamnati mai ci Kano ta mai da hankali ga 'yan fansho da a baya aka jefa su cikin mawuyacin hali saboda rashin biyan su kuɗaɗen su. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a daren ranar Alhamis. Sanarwar ta rawaito Sarki Sanusi yana cewa bambanci da ke tsakanin kula da rashin kula wani lokaci tamkar bambanci ne tsakanin rayuwa da mutuwa ga mai karɓan fensho ko danginsa. Wasu daga cikinsu sun mutu. Mun tuna cewa za mu tsayu gaban Allah akan nauyin da ya rataya a wuyanmu ga waɗanda suka yi wa jiharmu hidima na tsawon shekara 35. Sarkin ya yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa kashe naira biliyan 6 domin biyan kuɗin gratuity da na waɗanda suka mutu da kuma ƙarin biliyan 5 domin ci gaba da biyan ma'aikata da suka yi ritaya. Sarkin Kano ya kuma nuna jin daɗinsa da ƙoƙarin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi na inganta ilimin yara mata a jihar. Sarkin na biyu Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne lokacin da kwamishinan yaɗa labarai na Kano Baba Aliyu Dantiye da takwaransa na kimiyya da fasaha Muhammad Usman suka kai masa ziyara. Ya jaddada cewa ilimin yara mata yana magance matsaloli da suka shafi auren wuri, kula da mata masu juna biyu, rashin abinci mai gina jiki da talauci wadda ya kamata a magance su.